Hangen dala ba shiga birni ba.
Yau Sanata Barau Jibrin ya yi breaking record.
Ba dan ma Allah ya sa mu mun aje wannan ƙuri'un ba, da Barau gaba ɗaya kunya zai ba mu a yankin nan.
Shugabanmu na option A da option B ba wanda suka gaya wa cewar ga abin da za a yi, ga abin da ya faru.
Lokacin da ake wannan zaɓen mun so a ce Maha ya je shi, amma Maha bai samu zuwa gurin wannan zaɓen ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Bayan taka ledar siyasa da aka gudanar a zaɓen cike gurbi a sassan Najeriya, jam'iyyar APC da PDP haɗi da jam'iyyar NNPP sun lashe kujeru. Zaɓe ne dai da ake ganin ya haska wa jam'iyyu matakin da suke kai na gyara ko kuma sai ta sahu haɗi da girman kowane jagora, musamman a bakin akwatu. A nan Kano dai, bayan gudanar da wancan zaɓe a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono, jam'iyyar NNPP ta samu nasara, wanda a gefe guda ita ma jam'iyyar APC ta lashe kujerar Gari da Tsanyawa, duka da a kujerar majalisar dokokin jihar Kano. Wancan zaɓe dai kowane ɓangare an jiyo shi na jefa ayar tambaya, musamman gabanin kammala shi ko ma dai ayyana wanda ya lashe zaɓen, musamman da aka jiyo jam'iyyar APC na cewa bata gamsu ba a karan farko, inda daga bisani ita ma jam'iyyar NNPP ta bayyana rashin gamsuwa, musamman a kujerar Gari da Tsanyawa. Ko da dai wasu mabiya jam'iyyun biyu na cewa ko a haka ta haska abin da ka iya faruwa a kakar 2027. Cikinsu kuwa akwai Kwamrad Adamu Abdullahi Karkasara da ke zaman babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin.
Yau an wayi gari Sanata Barau Jibrin ya kafa tarihin da ba a taɓa kafawa ba a tarihin Najeriya. A ce ga gwamna yana gwamna a jiha da madugu irin Kwankwasa a Kano da duk 'yan Kwankwasiyan nan ke a Bagwai da Shanono suka kai gari. Yau Sanata Barau Jibrin ya yi breaking record, ya kafa record ɗin da gwamna yana gwamna duk inda aka yi zaɓe, in gwamna yana gwamna aka yi zaɓen by election ko cike gurbi ko kaza, za ga gwamnati ita take cinye komai, kuma ƙarfe 2 zuwa 3 an sanar da zaɓe. Amma wannan karin Sanata Barau Jibrin ya ɓalla gadon bayan gwamnatin jihar Kano, ya kafa record, ya ciyo zaɓe. Bagwai da Shanonan ma mun ci zaɓe, kuma Allah da zaɓen mu zai dawo, saboda mun tabbatar ba 'yan Bagwai da Shanono ba ne suka yi wannan zaɓen, wasu mutane da aka shigar da su wannan garin. Wannan ta biyo bayan rashin kulawa da gwamnatin Kano take ba mutanen Kano, ba ruwa, ba kaza, ba titi, ba jin kai, ba tausayi. Yau abun kunya an zo ɓoye harkar ƙwallon ƙafa da ake yi a ƙasar nan ta wannan premier da za a shiga, wai Sani Abacha Stadium, wai Barau Jibrin ba za su yi wasa a Sani Abacha ba. Sani Abacha nan ta gwamnatin tarayya ce, dole tilas sai kun ba da wannan filin wasa, domin ba naku ba ne, ba haƙƙin ku ba ne, tilas ne. Saboda na ga sanarwar da nake gani kamar kwamishinan matasa nan gidan Madugu yana cewa wai ba za a ba Barau FC su zo su buga gasar premier ta ƙasa ba. Wallahi kun yi kaɗan, kuma alfarmar annabi wannan gasa wannan karin Barau FC sai ta kafa tarihin da ba a taɓa kafa ba a Najeriya.
Batun na Comrade Adamu Abdullahi Karkasara na samun ƙarfin gwiwa daga baban nan Kera Alkantara da shi ma ke faɗin da sannu tsarin Sanata Barau Jibrin zai mamaye jihar Kano, musamman a kakar da ke tafi.
Ko a ƙwallon ƙafa kai wa mutum duro a gidansa kuka yi 1-1, to billahi lazi la ilaha illa huwa returning match ya san cewar karin battan babu daɗi, dan sai mun kai ƙara Bagwai da Shanono. Me ya kai ciyamomi zargin da muke yi wajen ciyaman 37 aka ɗiba a kai Bagwai da Shanono, kuma 'yan Bagwai sun gaya muku cewar Sanata Barau ne ya ji kansu. Yanzu yau sharaban da kaji an ce a jirgin ruwa an samu matsala, Sanata Barau Jibrin Maliya ya ɗebo turawa, ya siyo jirage, an taimaki 'yan Bagwai da Shanono, wai kuma ku ba abin da kuka yi musu. Saboda mai girma gwamna ma da jin kunnen mu ya je ya tambaye su, sako yana zuwa suka ce ba abin da ake kawo musu. Shi yasa kullum muke zargin wa'annan mutanen. Tun da aka fara demokuraɗiyya a Najeriya ba a taɓa gwamnatin da ake zarge-zarge da almundahana taki kai har net na maganin sauro na ji a wannan gwamnatin ana kuka an bayar, wa'annan mutanen sun kisa bayar. LSA na mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, billahi ya fi wa'annan mutanen kakkafa riƙon amana, saboda mun ga An raba taki wajen 40,000 a jihar Kano, ba mu ji buhu ɗaya ya ɓata ba. Amma wa'annan mutanen saboda rashin ta'ida na siyasa da rashin tsoron Allah a siyasa, wai siyar da takin ma ake yi, amma sai da aka ƙara kuɗi. To da ikon Allah muna godiya mai girma minista Atafage. Daman tun da na ga za a tantance Karfa Isa na hanga ya tashi yana magana barazana ne kai a gurinsa a Kano Central, na san cewa 2027 Sanata Barau Jibrin Maliya da ikon Allah zai ci zaɓe.
To amma baban nan kera Alkantara na faɗin hakan ne a gabar da ahalin Kwankwasiya irin su shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Abba ɗan autan Kwankwasiya, shigowa ya da godiya a madadin wakilin tarayya Honorable Idris Ɗankau.
Saƙon godiya ga jinjina ga nasarar da aka samu ta wannan zaɓe zuwa ga mai girma jagora Injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, haɗi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Excellency Abba Kabiru Yusuf, a madadin mai girma ɗan majalisar tarayya Right Honorable Idris Ɗankawu da Mo Sarkin Hakuri.
Amma ba ku ga inda kuka sha ruwa a wasu ƙananan hukumomin ba inda aka gudanar da wancan zaɓe?
'Yan Kwankwasiya mutane ne masu tarbiyya, don haka a madadin mai girma ɗan majalisar tarayya Right Honorable Idris Ɗankawu ya ce in zo in mika saƙon jinjina ga madugun ɗariƙar Kwankwasiya na faɗin duniya Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, haɗi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, haɗi da mai girma ɗan majalisar jiha Right Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, mutumin kirki. A madadin mai girma ɗan majalisar tarayya Right Honorable Ɗankawu Idris ya ce in yabawa mai girma ɗan majalisar jiha Right Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, duba da yadda wannan bawan Allah ya baza capacity wajen kare nasarar mai girma jagora, wajen kare nasarar mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Amma wancan zaɓe fa wasu na cewa anya gwamnatin Kano kamar ba sai ta ƙara wato saita sahunta ba a musamman tallafawa al'umma ga misali.
Ai ina mai tabbatar maka a madadin mai girma dan majalisar tarayya Right Honorable Idris Ɗankawu ya ce wannan zaɓen ya nuna alƙiblar 2027 mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf zai yi nasara.
Abba ɗan autan Kwankwasiya kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Ko da dai wancan zaɓe za a iya cewa ya haska wasu batutuwa da ake ganin akwai sauran tsalle, musamman da kakakin jam'iyyar NNPP ta mazaɓar Sani Mai Nage Honorable Salisu SP ke cewa ya kamata a kwance rigiza a sake shiri.
Allah mun gode maka bisa nasara da ka bamu ta wannan zaɓe da aka gabatar a Bagwai da Shanono. Wannan ya nuna shaidar cewar al'ummar jihar Kano NNPP suke yi 100%. Kuma a nan nake yaba mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa kyakkyawan haɗin kai da ya tabbatar mana a wannan jam'iyya. Allah ya tabbatar masa da shugabancin ƙasar mu Najeriya. Shi ma mai girma gwamna Allah ya dafa masa da shi da kwamishinan yaɗa labarai Katafila sarkin aiki. Kuma ina kira ga shugabanni nan gaban za a yi irin wannan a riƙa yin orientation, domin kamar ni mazaɓa ta Sani Mai Nage kaga kuskure akai. Shugabanmu na option A da option B ba wanda suka gaya wa cewar ga abin da za a yi, ga abin da ya faru za a yi a tafiyar nan. Kawai abin da suke tunani abin da za a ba su su riƙe su tafi su yi amfani da shi su.
Dama ai wala Allah ba za a yi mamaki ba tunda ai me alakar ƙaramar hukumar Gwale da waɗancan zaɓuka?
A muna da alaka da shi, ai duk ɗan Kwankwasiya duk duniya dan uwansa dan Kwankwasiya ne. A nan nake kira masu girma jagororinmu na karamar hukumar Gwale a jakunan shugabanmu na mazaɓa na Sani Mai Nage option A da B, wallahi su ne mana abubuwa na rashin kyautawa duk.
Kamar me da me?
Ko wannan tafiyar da aka yi ba wanda suka gaya fa cewar ga wani abu ga wani da abin da zai faru, kawai benefit ɗinsu abin din ke ƙasa. Kuma in wani abu ya zo ma ƙoƙari suke su danne. Kuma fa shi na option B ɗin nan shine chairman ɗinmu na koko. Saboda haka daga yanzu ni ina kira da yawun shugabannin mazaɓin Sani Mai Nage gaba ɗaya mu dakatar da shi, mu nemi mai adalci wanda ya san abin da yake yi. Akwai Alhaji Talla zai iya, akwai Umar Ilyas Diribila zai iya, akwai Awwalu Dan Jimmai zai iya, akwai Kamalu na Aloki, dukkanin su za su iya, akwai Alhaji Sule. Ina yaba ko mai girma gwamna akan tini da yi akan empowerment na mata. To mu a karamar hukumar Gwale binciki CRC, wallahi yau wata 5 ba su bayar ba.
Salisu SP Sani Mai Nage wanda gusawarsa ke da wuya sai ga Alamin Sani Dan Hassan da shi ma ya shigo da bangajiya ga jagororin karamar hukumar Kura.
A madadin shugaban karamar hukumar Kura Alhaji Rabi'u Babina Karfi ya ce a miƙa masa saƙon godiya ta musamman ga tawagarsa da suka tafi garin Bagwai da Shanono tun ranar Alhamis suka shiga cikin wannan gari ake ta aikin jam'ar ranar Asabar da daddare. Ya ce mai girma shugaban karamar hukumar Kura ya ji daɗin irin wannan karamci da kulawa da aka yi wa matasa, aka Tafi wannan tafiya tare aka je aka da tare, musamman kamsulolinsa irin su zababben kamsilan nan na mazaɓar Ɗan Hassan da tawagarsa, da shi kansa zababben kamsila na mazaɓar Kosawa Dr. Alasan Ibrahim Sale da tawagarsa, da dukkanin sauran jagorori irin su mataimakinsa Alhaji Bello Gambo Kura, da shi kansa sakatare na karamar hukumar Kura Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO ya ce a yi muku godiya, Allah isaka wa kowa da alkhairi. Da ke kanki human leader ta karamar hukumar Kura Hajiya Mariya Dahir Gandu da Hajiya Bilkisu, ke ma ya ce a yi miki godiya, Allah isaka miki da alkhairi. Godiya ta musamman ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam, domin shi ma ya jagoranci tawagarsa tun ranar Juma'a ana cikin wannan gari na Bagwai da Shanono ana aikin jam'iyya, wanda ko rintsa bai yi ba. Yusuf Umar Dattu Kura ine wa jam'iyya aiki. Lalle ta tabbata Yusuf Umar Dattu Kura ya san darajar jam'iyya kuma ya san amfanin 'ya'yan jam'iyya. Yusuf Umar Dattu Kura, yadda ka kare mutuncin jam'iyya, da yardar Ubangiji 2027 sai Allah ya ƙara aiko maka da babban rabo. Ladan Habib Sadiq, sarkin yaƙin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kuma shugaban matasan karamar hukumar Garin Malam, ya ce shi ma a miƙa masa saƙon godiya ta musamman ga jagoran karamar hukumar Garin Malam, wato Kanal Usman Garin Malam. Shi ma an ja tawaga har da shi kansa Ladan Habib din an shiga wannan gari na Bagwai da Shanono an yi wa jam'iyya aiki kuma an samu nasara akan abin da ake nema. Allah ya aiko maka da babban rabo a 2027.
Yayin da Alamin Sani Dan Hassan ke godiya ga jagororin Kwankwasiya na karamar hukumar Kura, shi kuwa Honorable Musa Dan Zaria cewa yake jam'iyyar APC ta yi rawar gani ta hanyar jajircewar wasu daga cikin jagororinta da suka tallafa wajen cin zaɓen Gari da Tsanyawa.
Kirari da ainihin shi mai girma tsohon ɗan majalisar su na tarayya, wato Honorable Faruk Lawan, ya yi dangane da to a zaɓi jami'ar APC kuma a yi siyasa cikin nadama da lumana bisa doka da oda, kuma al'umma suka gamsu, kuma a yanda ya yi ba dare ba rana dan ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasara ga dukkanin yadda abubuwa suka wakana. In Allah jam'iyyar APC tana da nasara, wannan dalili yasa to ka yaba masa kasancewar shi ahalin wajen ne kuma yana da ruwa da tsaki a wannan yanki. Kuma ba zan gushe ba, za ka yi wa ainihin mai girma sanata, deputy senate president, wato ainihin DPDSP Barau Jibrin Maliya, kasancewar yanda din nahiyar zan da irin wanda duk suka ba da gudunmawa don ganin cewa waɗannan by election da aka yi da Gari da Tsanyawa jam'iyyar APC ta yi nasara. Kasancewar dama 'ya'yan jam'iyyar APC mutane ne masu son zaman lafiya, masu bin doka da oda, kuma da izinin Allah jam'iyyar APC za ta yi nasara 2027. Wannan abubuwa nuna cewa ainihin wannan majalisa Faruk Lawan jajirtacce ne, yana da kishin jam'iyyar APC, don wajibi ne daman duk wanda yake ahali ko jagora ya yi kirari da ainihin ahalin yankinsa su bi doka da oda kuma a yi zaɓe yadda ya kamata. Wajibi ne mai masa, muna godiya, Allah ya taimaki jam'iyyar APC 2027 ta lashe zaɓukanta a dukkanin gurabe.
Honorable Musa Dan Zaria kenan. Nan za mu jingine wannan batu, alabashi za mu sake waiwayensa, amma yanzu bari mu leƙa ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu da matashi Abubakar Waradu Sheka ke cewa sun hango mafita a yankunan.
Tuni tsare-tsare ya yi nisa na takarar Honorable Shamsu Ubale Gaya Diop a ƙaramar hukumar Gaya, Ajingi, Albasu. Wannan bayan Allah da matasa suka dage lalle lalle shi zai takara, shi zai wakilce su, ba don komai ba saboda kyautatawarsa da mu'amalarsa. Duk farallan siyasa Diop ya haɗa, yana da kyauta, yana da mu'amala, ba shi da girman kai, yana yin abin da ya kamata. Gaya, Ajingi, Albasu, masarautu gaba ɗayansu ne nan yanki da dagatai da limamai da hakimai da kowa da kowa sun dage cewa lalle lalle da su da ƴaƴayensu da jikokinsu Honorable Shamsu Ubale Gaya yake. Idan bawan Allah ne ce garin su, kakka ga yadda yake tsayawa ya saurari mutane, ya alheri, ya fito ana ihu ana jin daɗi. Amma dan majalisar da kuka zaɓa galifan da baka da wani amfani illa ka je ka ɗauko wata shinkafa da azumi kirin a fafata ɗin nan ka ba mutane. Wannan ba daidai ba ne. Yan siyasa kirki kafa mutane suke, ku ba da ofa ko a baka jari, a kawo muku aiki, ba abin da kai. Haka ake yi, haka ake yin siyasa. Babu wani abu da kake yi wanda kirin taimaka al'umma ɗin nan wannan yankin naka. Honorable Shamsu Ubale Gaya Diop ya biya wasu umara, yana iya biya mutane sadaki, ya kayan ɗaki, abin alheri. Shi isa yan wannan yankin suka ce to ko a wace jam'iyya ake, in dai da Diop to Diop ake yi. Muna kira da shugabannin jam'iyya na ƙasa da na jiha da na Kano ta Kudu, karamar hukumar Gaya, sun yi samina wa ɗana, sun yadda sun yarje, ba wanda suke buƙata sai Honorable Shamsu Ubale Gaya. Mu ba rigima za a yi ba, amma siyasa ce daidai da zamani, komai da lokacin yanzu lokacin Diop ne, da haka kowa ya yi haƙuri a zo a mara Diop baya, tunda bawan Allah nan in ya samu yana bayarwa, balantana ma kun tura shi wannan wakilci.
Abubakar Waradu Sheka kenan, ɗan jam'iyyar APC. APC da Uzairu Akarami bin Nasu Ƙarfi ke kira wajen yin dubali Game da dakataccen shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Kura.
Muna kira ga shugaban jam'iyyar APC wato Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, kifi musulmin nama, ƙaramar hukumar Kura akwai matsala. Billahi azimu wannan kantoma na ƙaramar hukumar Kura ba zai iya ba, wannan kantoma ya gaza. So muke duk wata matsala da muka hango a jam'iyyar APC za mu zo mu haska muku a mazauninku na jagororinmu. Da haka wannan kantoma ya gaza, ba zai iya ba, ba shi da mu'amala ga 'yan jam'iyya. Muna kira ga Abdullahi Abbas a dawo mana ga Muhammadu Mai Badala Ƙarfi, shi ya san mutuncin 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kura, shi yake mu'amala ga 'yan jam'iyyar APC. Gidan sha'ani Muhammadu Mai Badala Ƙarfi, gidan ta'aziyya Muhammadu Mai Badala Ƙarfi. A mazaɓinmu guda 10 duk inda ake wani sha'ani na 'yan jam'iyyar APC ko na jam'iyyar APC ko da ba na jam'iyyar APC ba, sai kaga Muhammadu Mai Badala Ƙarfi ya taka kafarsa ya je, shi yake mu'amala ga 'yan jam'iyya. Don haka muna kira ga Abdullahi Abbas a dawo mana ga zababben ciyaman ɗin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar. Sannan ina kira ga Jarma, sannan ina kira ga Sardaunan Kura, Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, ka kula ga 'yan riga da sati.
Uzairu Akarami bin nasu ƙarfi na wannan batu ne a gabar da Ibrahim Amas Flyover ke martani ga shugaban jam'iyyar APC Kano.
Jan kunnen Abdullahi Abbas domin irin maganganun da kake wannan ba tsari ba ne, domin ita fa demokuraɗiyya wanda mai girma gwamna yake ta ƙoƙari yadda za a zamanantar da abu, sannan a sa da'a da basira. Ai idan kai wani ne to ƙoƙari za ka yi ka kyautata mutane, demokuraɗiyya 'yanci kenan. Sai da haka da kai da irin masu halinka ina ba ku shawara, sai da wallahi azimu mu 'yan Kwankwasiya ba za mu lamunci irin wannan katobarar ba. Da wannan nake ƙara gode wa zababben gwamnan jihar Kano mai titin ƙasa mai titin sama, Allah mun gode maka. Da wannan nake godewa komishinan yaɗa labarai Kwamarak Ibrahim Abdullahi Waiya. Wayya alheri kenan ga harkar midiya da al'ummar matasan jihar Kano. Da wannan nake godewa shugaban jam'iyyar NNPP Kwankwasiya wanda duk Najeriya ba shugaban fati irinsa, Allah ya dafa maka. Da wannan nake gode Sunusi Raja Kwankwaso, kotun koli na Kwankwasiya adalci. Da wannan nake godewa komishinan matasa Mustapha domin yadda kake jibanta al'amuran matasan jihar Kano, Allah ya yi albarka. Da wannan nake gode Alhaji na goda, kwamanda na gaskiya wanda yake yi a ƙasa. Kwamanda ina ƙara jinjina ma da wannan raɗa ma sunanka kwamanda.
To amma Ibrahim Amas Flyover na cewa san barka ne lokacin da aka jiyo al'ummar shekar mai ɗaki na wani kira wajen kawo wa yankin ɗauki kan batun hanyar da ta tashi daga gidan kaje zuwa kwanar Ganduje, inda a cewar jagoran tawagar Alhaji Aminu Shekar mai ɗaki sun bibiya amma dai har yanzu shiru.
Mun sha alƙawarurruka iri-iri daga gurin ciyaman na local government, daga gurin ɗan majalisa na jiha, daga gurin ɗan majalisa na tarayya. Alƙawarurruka har yanzu sun ƙi cikuwa, kuma ga hanya muna ta fama da ita ko da yaushe in aka yi ruwa na kafa ma bai samun damar da zai wuce, barantana wanda yake kan abin hawa. Ciki ko da ya zube akan wannan hanyar da take tsakanin kwana gidan kaji da kwana Ganduje, Allah ya san yawansa.
Wace karamar hukuma ce?
Karamar hukumar Kumbotso.
Ka ce 'yan majalisun ku da ciyamomi duk sun gaza yi, anya a ce korafin ya je gare su kuwa?
Mun je gurin shi dan majalisa na jiha mun kai korafi wanda tun waccan gwamnatin an yi mana alƙawarruka da dama sun shuɗe ba a cika mana ba. To muke ganin wannan gwamnati gwamnati ce ta al'umma, ta matasa, kuma wannan area ce wacce ta tara dubban 'yan Kwankwasiya masoya Abba Gida Gida da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. So don haka muke so mu amfani da wannan damar mu tura saƙon mu zuwa da mai girma gwamna, Balaraban gwamna, gwamnan al'umma, a taimaka mana akan wannan hanya ta riɓe ta lalace kwata-kwata, na kafa ma idan ya taho sai dai ya ringa raɓe-raɓe bare wanda yake kan abin hawa. Mai girma gwamna a taimaka a duba al'ummar wannan yanki a bisa wannan hanya. Kuma sannan mai girma gwamna muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji sako an ba mu transformer a wannan yanki, so amma fa transformer nan har yanzu fa bata kai ga zuwa inda aka ba da ita ba, mu san inda ta makale ba. Muna kira ga mai girma gwamna ya bibiyi wannan transformer da aka ba wannan yanki, kalla kusan wata 3 zuwa 4 da yin maganar mun samu wannan transformer, amma har yanzu ba mu san a ina ta makale ba.
Ta hannun wa aka baku transformer?
Ta hannun shi ciyaman na local government aka ce mu je mu tuntuɓa, mu je a kungiyance. To mun yi dai iyaka ƙoƙarin mu da shiru.
Ba wai iya Alhaji Aminu Shekaru mai ɗaki ne yake kira kan matsalar yankin su ba, shi ma dai Adamu Salisu Gasgainu shigowa ya da ƙara wa dabansa Makuba wajen kira ga masu ruwa da tsakiya batun wani aikin asibiti da ake gudanarwa a mazaɓar Kwarkiya da ke ƙaramar hukumar Minjibir.
Akan aikin asibiti ne da aka samu za a sabunta asibitin wanda aka samu damar da ya tashi daga matakin health clinic ya dawo PHC. To a sakamakon haka sai wasu mutane suke ƙoƙarin yunƙurin canzawa wannan asibiti guri, a tasar da shi daga gurin da yake aje wani gurin a sake wani, wanda kuma hakan ba wai don maslaha al'umma ba ce, hakan yana faruwa ne don san kai. Mai girma gwamna, muna kira, mun san kai adalin gwamna ne, kana yi dawa. To amma wannan abin da yake faruwa muna da yaƙinin baka sani ba. Da haka shi wannan kansilan da yake ƙoƙarin yin wannan abin yana nuna cewa ma ba wanda ya isa ya dakatar da su, domin a yanzu suna nan suna ci gaba da ginin, kuma so suke wai su kai linta, in sun kai linta ai sun riga sun tsira. Da haka mun yi iya ƙoƙarin mu wajen dakatar da wannan abu da mun gudun rarrabuwar kan al'umma da kuma fitin. Da haka mai girma gwamna, muna so dan Allah ka shigo cikin lamarin nan, ka kalli abin, a kalli abin da idan basira. Baya da haka kuma mutanen da suke wannan yanki gaba ɗaya kusan 90% dukkaninsu 'yan jam'iyyar NNPP ne duk, dan mu ɗinnan mu ne kaf kwarkiyawar ba wani akwati da aka kai hilami lafiya irin akwatin mu. Haka mai girma gwamna, muna roƙo a zo a kalli wannan al'amari.
Da batun na da Salisu Gasgaino za mu je ƙaramar hukumar Kibiya, inda shugaban jam'iyyar APC yankin Honorable Nuhu Mai Gora ke godiya ga Honorable Kabiru Alasar bisa kulawa da al'umma a ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure.
Muna godiya da tagomashin da imana a madadin 'yan uwa da abokan arzika da iyalaina. Muna miƙa godiyar mu ta musamman a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Kibiya, a musamman abubuwan da imana na alkhairi. Bawan Allah nan ya haɗa da musamman ya mana kyauta ta kujera je ziyarci manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna ƙwarai da gaske a madadin jagorori na jam'iyyar APC, muna da godiyar mu ta musamman ga mai girma Right Honorable Kabiru Alhassan, musamman abubuwa na alkhairai da yake ta yi Rano, Kibiya, Bunkure. Wannan bawan Allah jagora ne wadda zaka bi shi, musamman abubuwa ya cika jagoran da zaka bi shi ba dan komai ba, saboda bawan Allah nan wakili ne na gari, musamman aikace-aikacen da yake yi a ƙananan hukumomi guda uku nan, Rano, Kibiya, Bunkure. Bawan Allah nan, magana ta lillahi wa rasuli, tun da muke zaɓen dan majalisar tarayya ba a taba samun jarumi wadda wakili ne wadda shi tura shin da aka yi bawan Allah nan ba a da na sani da tura shi da aka yi. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Abubuwan da imana ya gwangwaje mu da kujeru na umarar shugabannin jam'iyyar APC Rano, Kibiya, Bunkure. Wannan abun ba ƙaramin abun da zaka duba ba.
Da kalaman na Honorable Nuhu Mai Goro za mu sake waiwayen zaɓukan cike gurbi, inda matashi Abubakar Mai Addazawa ciki shi ma ke faɗin tabbas ahalin Kwankwasiya sun nuna karamci.
A madadin Kawu Ɗanladi Zawa ciki ya ce in jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sakamakon wannan adalci da i na bawa hukumar zaɓe damar cewar a zo a yi zaɓe cikin adalci, domin idan da wa'ancan mutanen nema ba za su bari mu ci koda guri ɗaya ba ma a zaɓe. Saboda haka muna jinjina maka mai girma gwamna jihar Kano. Sannan Honorable Kawu Ɗanladi ya ce in ƙara gode wa shugabannin ƙananan hukumomi 44 da yadda suka jajirce wajen tabbatar da wannan zaɓe da aka gudanar da shi cikin nasara. Sannan jinjina wa kamsiloli na mazaɓu, musamman Honorable Speaker Nafi Roja, wanda kai ma alhamdulillah ka jajirce wajen wannan zaɓe da aka gudanar, Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan in yaba wa Hajiya Sa'adatu Soja, ƙaramar hukumar Tudun Wada, duba da yadda kika jajirce kika riƙe amanan mai girma gwamnan jihar Kano, mace mai kamar maza kwari ne babu, matar soja ta zama soja, kika ɗauko ayyuka na tsofaffin shugabanni kina yi, to Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada, ku ƙara godewa Allah domin ba ku yi zaɓen tumin dare ba, da rana kuka zaɓa. In jinjina wa Hajiya Zubaida Kilishi, mace mai kamar maza kwari ne babu, duba da yadda kike raban a daidaita sahu da masu ƙaramin ƙarfi da ke tallafawa da marayu. Mai girma gwamna idan ka ɗauko ta ka bata wata gagarumar kujera ba a bata ba tana yi, ina kuma ga ta samu wata kujera.
Ba wai ga Abubakar Mai Addazawa ciki ba daga ƙaramar hukumar Kumbotso, shi ma dai kansilan lafiya na ƙaramar hukumar Sumaila Honorable Baban Naira Beta ya shigo da godiya ga jagorancin ƙaramar hukumar.
Musamman mu daman mun san cewa rashin wakilai jajirtattu ya ɗaya daga cikin abin da yake cutar da Kwankwasiya a Kano ta Arewa. Yau kuma an tashi zaɓen cika gurbi a ƙaramar hukumar.
Hukumar Shanono, mai girma gwamnan jihar Kano ya tura wakilansa zakakurai, musamman shugaban majalisar karamar hukumar Sumaila, Malam Faruku Abdu Sumaila, da kwamishinan bibiyar ayyukan gwamnatin jihar Kano, Kwamar Nura Iro Ma'aji. Wa'annan zakakuran shugabanni sun jagorance mu mun shiga karamar hukumar Shanono, mazaɓar Dutsen Bakoshi. An yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, mun kara abin da al'ummar karamar hukumar Shanono suka zaɓa. Wannan kawai ya isa tabbatar maka cewa har yanzu jihar Kano tana hannun Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ni ban ɗauka al'ummar Kano ta Arewa haka suke ƙaunar Kwankwaso ba. Sanda muka je mazaɓar Dutsen Bakoshi, ko reza shiga da cin wannan mazaɓar ba, amma ina tabbatar maka al'umma suka dinka taron mu, ana murna, ana jin daɗi, ana magana cewa abin da Kwankwaso yi musu su ba za su manta ba. To wannan abin shi muke so ya zamanto cewa duk Najeriya sun san cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne dan halak, mutum ne wanda in ya samu talakawa sun samu. Duk abin da yake da shi mallakin talakawan Najeriya ne. Don haka al'ummar Najeriya, wannan zaɓe ya zama zaɓen gwajin dafi. Ko yau aka aji akwati, muna kyautata tsammanin cewa in Allah ya so ya yarda, al'ummar Najeriya za su zaɓi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar su. Al'ummar jihar Kano za su sake dangwalawa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano, domin yana ayyukan alkhairi. Amma lokacin da ake wannan zaɓen mun so a ce Maha ya je shi, amma Maha bai samu zuwa gurin wannan zaɓen ba, sai aka ce yayi tafiya. Mu kuma abin da muke gama cewa daman shi fa butulci in ka yi shi ko ba daɗe ko ba jima sai ya dawo maka.
Honorable Baban Naira Beta kenan, kansilan lafiya a ƙaramar hukumar Sumaila. Sai dai kuma ana wata sai ga wata, wato dai batun nan na ganin baiken juna a tsakar gidan jam'iyyar APC, wanda a cewar sakataren ƙungiyar APC Media Forum Umar Merais, nagartar tsarin Gawuna Garo ita ce kaɗai ahalin APC suka kalla yayin wancan zaɓe.
Yau dai an yi walƙiya, gashi nan kalar siyasa gidan Barau ta fito. Waɗannan yara 'yan bumburutun siyasa da ake turo kafafen yaɗa labarai, har da wasu 'yan takabar siyasa da na ji sun zo suna wani maganar wai Baba Ganduje yanzu shi ba shine jagora ba, uba ne, Barau ne jagora, kuma Barau zai takarar. To dan Allah, a wani garin za mu ɗauki takarar kujerar gwamna mu ba Sanata Barau a jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano, APC ta Baba Ganduje, ta Abdullahi Abbas, ta Goggo, mu ɗau takara mu bashi? Yau gashi lokal gamman ƙwaya huɗu rak, Gari da Tsanyawa, Bagwai da Shanono, Barau ya kasa katabus a nan, yana ji yana gani. Yanzu in ban da albarkacin ƙuri'ar mu ta 'yan gidan Dr. Nasiru Isuhu Gawuna da Murtala Sule Galadiman Garu, ita aka zo aka tabbatar. Ba dan ma Allah ya sa mu mun aje wannan ƙuri'un ba, da Barau gaba ɗaya kunya zai ba mu a yankin nan. Ai mara shal mai tafi. Kuma wai a haka har wasu 'yan bumburutun siyasa, 'yan kasuwar tsaye suke zuwa da an magana Barau ya raba taki, ya raba babur. Kuma mun tambaye ku, shin a matsayin Barau na biyar a ƙasa, nawa ne albashinsa? Kuma babur da taki da yake raba, a'a, shin ribarsa ce ta rumfar kasuwa da ici ta shekara itara izo ike raba? Kun kasa zuwa ku ba mu amsa. Amma yau abin takaici, abin kunya, a ce an yi zaɓe a yankin Sanata Barau, iya lokal gamman huɗu ta gagare shi, ya kasa katabus, banda ma albarkacin ƙuri'unmu da muka aje tun zamanin Baba Ganduje, Gawuna Garo, Siti Gwarzo, mu yan gargajiya Ganduje, wannan ƙuri'un guda 3,600 ya ugwar mai yanzu ya haure da su, da kunya za mu zo mu ji. To daga yau sai yau muna tabbatar muku, mu yan gargajiya gidan Gandujiya, duk ɗan da ya ƙara zuwa ice Baba Ganduje ba shine jagora APC ba, ko wai Barau ya zo ya takarar gwamna a jihar Kano, wallahi keke ne ba ƙararrawa ba burki.
Umar Mai Rais kenan, sakataren ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.